A rahotanninmu na tsaro na wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Disamban shekara ta 2025 ya nuna cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai sun ceto wasu fararen hula guda biyu da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a kan hanyar Buni Gari zuwa Buratai a jihar Borno. Wannan nasara ta samu ne ta hannun runduna ta 27 da kuma runduna ta musamman ta 135 tare da haɗin gwiwan matasa 'yan sa kai na Civilian JTF. A jihar Yobe da ke makwabtaka da jihar Borno, rundunar 'yan sanda ce ta ce ta samu nasarar fatattakar wani hari da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kai a ofishin 'yan sanda da ke Gujuba. Harin ya faru ne da daddaren ranar Alhamis, amma jami'an tsaro da ke bakin aiki sun samu nasarar kare ofishin. A jihar Benue kuma, rundunar 'yan sanda ce ta tabbatar da gano gawar wani jami'inta da ya ɓace tun ran 13 ga watan Yunin shekara ta 2025. Inspector Muhammad Yakubu na rundunar 'yan sanda ta 13 da ke aiki da rundunar haɗin gwiwa ta Zenda ya ɓace ne a Tsekeleke kusa da Daudu. A jihar Sokoto kuma, mutum ɗaya ne ya rasa ransa bayan 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Idi da ke Sabon Birni. A jihar Kogi, an sace wasu shanu guda 50 da ake kiwo da su a Bugbu da ke Lafiyaji. Rahotanni sun ce makiyaya biyu ne, Hassan da Husaini, suna kiwo a wajen gari lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari kuma suka tafi da shanun. Har ila yau a jihar Borno, rundunar Operation Haɗin Kai sun fatattaki wani hari na ƙungiyar ISWAP da suka nufi kaiwa a sansanin sojoji. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 7:57 na yammacin ranar Alhamis, inda aka hango wasu jiragen yaƙi marasa matuƙi guda uku suna shawagi a sansanin Alpha Battalion, inda sojoji suka yi gaggawar mayar da martani suka fatattaki maharan. A jihar Delta, 'yan sanda sun kama wata mata mai suna Rita Ogale da ke Kokori a Itope ta Gabas bisa zargin sayar da jaririnta mai wata 2. Rahotanni sun nuna cewa ta sayar da yaron ga wasu ma'aurata, Osas da Judith Omijile, kan naira miliyan 1.5. Al'amin Suleiman Muhammad, FDM Hausa International.